Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba. Ɗayan ma na yi alkawari zan yi bidiyo na taimako. Amma akwai bidiyon da na sake yau da safe. Wayansu da dama sun zargi, sun ɗauka da su nake. Ba da ku nake ba, ko kun yi mun kaɗan. Wanda nake da su sun san kansu, ba mutum ɗaya ba, biyu ba, uku ba, da su nake. Kai da ka zargu, ka zargu ne kawai saboda ka san ba ka yi abu mai kyau ba. Kuma ba za ka mutu ba sai an maka. Shi ne tsarguwanka ɗin. Kar ka ji tsoro, namiji ne kai. Duk abin da ka aikata sai an rama. Kar ka ji tsoro. Namiji baya tsoro. Na aikata kuskure, na tsorota, ko kuma na aikata kuskure ina ɗarɗar. Tunda ka riga ka aikata, ka ci gaba da harkanka kawai. Kwana 1000 na ɓarawo ne, kwana ɗaya na mai kaya. Ba da kai nake ba, ba da ku nake ba, ka yi mun kaɗan, ka yi mun ɗan mitsitsi. Kai ne zan ɗauki biro a kanka, kai waye? Bari mu share wannan banzan mutumin nan. Sirri da nake so in bayar kafin mu fara abubuwan da na nuna jiya. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Illa billahi azim ban da shi. La haula wala quwwata, la haula wala quwwata, la haula wala quwwata. 2110. Goman ne za ka buɗe, akwai wawun, akwai kuma fatahu, akwai kuma fardu a ciki. La haula wala quwwata. Shi ne na ce mai gida ka yi karatu. Manyan da ka san da me suke amfani? Idon kaza, kaza na mace. Da idonsa suke. Mai gida, zan iya baka sirrin idon kaza na mace yanzu. Wallahi idan ka ɗauki abun za ka ce sam an haɗa da siddabaru ne ko kuma jan zeba ne yake yi. Idon kaza na mace. Saboda ganin da idon kaza na mace yake gani, ƙananan dabbobi masu cin abu a ƙarƙashin ƙasa, ba wanda ya kai kaza na mace ido. Saboda me yasa? Tana ciyar da 'ya'yanta ƙanana. Allah baya yin komai a banza, mai gida. Mai gida, ni ne Muhammad, ina nan kak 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 kak, lafiya na kalau. In wani ya yi maka sharri ko kuma wani ya yi ma magana don ya ji daɗin bakinsa, ina nan kak. Sannan akwai wani ya yi waƙa na begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jiya na gani. Gaye, kai kuma in ce matashi, ka ci gaba. Akan media yau, akan media na yi maka alkawari. Ba na ɗaukan alkawari wa mutum ba. In na ce wane zan baka kaza, kawai zan ɗauka ne in baka. Duk abin da ban da shi ba ni alkawari da shi. Gaske ina ka gane ba? Na maka alkawarin layya. Na yi maka alkawarin layyan da za ka bai wa mamanka. Na kuma yi maka alkawarin layya wanda za ka ba babanka. Haka zalika na yi maka alkawari ɗaya in ka gane. Dungur, sunan shi dungur. Wannan kuɗin ba? Sunan shi dungur ko kuma ka ce RPG wannan kuɗin. Da duk abun da, duk inda ka harba kuɗin za a san ka harba wa kuɗi. Duk wanda ka buga shi da wannan kuɗin ya san ka dake shi da kuɗi. Da wannan nake son dake ka in baka. Saboda me? Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai begen Annabi, in ka yi begen Annabi ina ji ne a raina. Ka gane? In ka yi begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ji nake a raina. Na maka alkawari. To. Ka gani na fara fatohi la haula wala quwwata. Na je na fito ta ɓangaren kaza. To haka sirrikan suke zuwa mu. Ka gani? Na yi wa wayansu alkawarin aiki da ruhani. Ka buɗe kunninka ka saurara kafin in fara. La haula wala quwwata, idan ka rubuta adadin da na gaya ma, ba za ka sha ba, ba za ka shafa ba, ba za ka saka a rami maka ƙona ba, ba za ka zubar da shi ba. Gida, sirri sai mai shi, sirri sai wanda ya iya. Ka gane? Ka gane? Za ka juye ta a leda ne, ruwan rubutu.
Ka juya ta leda, ka sa leda uku. Ka ƙara gayen uzurinka, ka tofa, ka ɗaure bakin ledan. Ka nema bishiya ko kuma rumfanka sama. Sai ka ajiye kawai. In bishiya ne kuma za ka ɗaure. Mai gida, duk ranar da ya ɓule da kansa, ko ka ajiye saman rumfa, langa-langa ya ɓula shi. Wani abu dai ya ɗan karce sai ya ɓule. Kaga adadin ruwan da ka ajiye, ban ce za ka samu adadin shi miliyoyi ba, amma billahi lazi wayansu za su rantse da Allah. Akwai wani abun da kake yi, ba wai addu'a ne kawai. Allah kuma babu ruwan shi. Duk wanda ya ji sirrin nan, kana da niyya ka gwada, in baka da niyya ka bari. Ba lalle ba dole. Ni ne Muhammad. Na yi niyyan abu zan maka, in ban yi niyya ba dole ba ta samu. Saboda ba haife ka ko ba haife wanda ni zan gaya maka magana ka tambaye ni in kasa maimaita ma, ƙaryan ka ne. Mu je zuwa ruhani, wanda kuna tambaya na ruhani, ruhani. Ruhani kala kala ne. Ka gani na karanta Samsul Ma'ariful Kubra ne. Samsul Ma'ariful Kubra sarha bakwai ne. Sarha ɗaya idan ka karanta, wayansu za su maka ganin maye. Sarha bakwai ɗin duk yana kai. Baga sai sa wani lokaci in mutum ya raina mu wayo yana kwance zan ce aikinka zai biya nan da awa kaza. Ka san Allah ne yake yin wannan abu. Kuma Allah ne sai ya yarda. In Allah bai yarda ba, koma me ka yi ba zai yi ba. Amma akwai sunaye ne wanda in ka kira su, Allah da kanshi zai ji tausayinka, zai ji kanka a take, zai yi maka abin da kake so. Duk matashin da ya karanta Samsul Ma'ariful Kubra, idan za ka iya ka fita hanyar shi, ba shi da kyau. Amma yawanci ana cin sa'a, Allah idan ya baka sai ya wanke ma zuciya, ba za ka iya yin mugunta ba. Mai gida, bari in baka amfanin yawunka, yawun bakinka yanzu. Ba kana son kuɗi ba? Bari in baka amfanin yawun bakinka yanzu. Mai gida, ni ne Muhammad, idan na yarda za ka huta. Ka gani? Ka nemi gudan 1000 ko 500. Ka tara yawu a bakinka sosai, sai ka sa 500 ɗin a bakinka. Yawun ya jiƙa shi ba? Sai ka tofar da yawun. Ka shanya 500 ɗin. In ya bushe sai ka nemi wuta ka sa 500 ɗin ka yi hayaƙi. Billahi lazi a ranan za ka yi ta riƙe kuɗi, amma yawanci zai zo ma 500 biyar ne. Za ka yi ta riƙe kuɗi ne har ka gaji. Kaga wannan ba karatu ba rubutu ba itace. Na gaya maka yadda za ka yi. In ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ba ka bari. Mu je zuwa. Mai gida, bari in gaya maka amfanin gashin gemunka. Kaman ga sallah ya zo yanzu. Ba ka da hali, kai kuma kana so ka yanka shanu ko kuma kana so ka yanka rago. Gemunka ne za ka ja, za ka ja gemun ne, gashin da ya yi ƙasa can sai za ka ɗan yanka kaɗan. Sai ka nema in rago kake so ka yanka fa, sai ka nema gelan rago, ai yana da gashi, ka cire wannan gashin ma sai ka haɗa da gashin gemunka su yi ɗan yawa kaɗan. Sai ka roƙi Allah ciki, Allah kai ka halicce ni, kai ka halicce dabban nan. Gashina da gashinsa daban, amma Allah ina so ka bani iko zan kwantar da wannan, Allah ya bani yanda zan kwantar da ragon nan in yanka. Fatan na yi maka alkawari zan ba wa limam ko mai kiran sallah. Amma wallahi idan ka samu rago, idan ka riƙe fatan ka siyar ka bani, gwara ka cika alkawari. Ka haɗa gashi biyun ka ƙona ka yi turare ka gani. A wuni ɗaya na baka, idan bai yi ba kira ni a waya ka ce wani ka faɗi abu kaza ƙaryanka. Yau ban da kyau ne, yau ban da kyau ne. Allah ya sa mu dace. Yau zan iya gayin sirri, kawai raina ɓace ne. Zan iya gayin sirrikan da ban yi niyan faɗa ba ma fa. Saboda yanzu akwai ni, akwai masu tunzurta ni. Ba na jin gulma, ba ruwana da kai saboda na ci Allah da Annabi, amma Allah da Annabi da nake yi, kai da kanka ka nuna kai maƙiyi ne. Ni kuma zan bar ka? La, za ka iya zagi na, za ka iya min komai, amma in ka shiga hanyar Annabi Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kar ka yi tunani ba abun da ba zan iya aikata kanka ba. Ina son Annabi Muhammadu fiye da tunaninka. Allah ya ƙara mana soyayyen Annabi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu je zuwa mai gida. Gashin cikin kunninka, idan ana gulmanka, in ana gulmanka, in kana so ka gane wane ne munafiki, wane ne munafiki, da shi ake amfani. Kana zuwa in ya haɗa ido da kai kawai zai gaya ma ai ɗazu abu kaza muke gaya kanka.